Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Jama'a masu kallon sauraron mu, wannan lokaci lokaci ne da za ku zauna ku saurari sharhin jaridu, abin da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar, a jaridunmu na cikin ƙasar Nijar, abin da suka wallafa, abin da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar a wannan satin. A sha kallo lahiya.
Masana'antu guda tara masu harkokin sai da siminti samfarin Trande Virgil ofishin ministan kasuwanci a nan gida Nijar ya rabka musu hukuncin dakatar da tafiyar da harkokin saide-saiden simintin, hukuncin tsawon kwanuka 15 tun daga ranar 29 ga watan Nuwambar wanda ya gabata. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a wannan karo dai kam ministan harkokin kasuwanci sai da Asman ya ɗauki sandar hukumci ya rabka a matsayin kashedi, a matsayin jan kunne, gyara zamanka ga waɗannan masana'antu guda tara. Wato ta ce biyo bayan yin la'akari da aka yi ga waɗannan masana'antun cewa suna kamun sakainin kashi, sun saba wa ƙa'idodin saka farashi da aka yi na tonikin siminti samfarin Trande Virgil Senk, wanda tan guda na simintin a Yamai yake akan kuɗi sefa jika 55. Ta ce yau haba hukuncin ladabtarwa ne aka yi wa waɗannan masana'antu su tara, wanda ta ce kako san haka mun a zo wannan gurin na yin sassauci akan kuɗin tonkin siminti a cikin faɗin wannan ƙasa. Gwamnatin ta soma da yin sassauci a ɓangaren da ya shafi kuɗin TVA, exoneration da dai makamancinsu zuwa ga su manyan kamfanonin masana'antu da manyan masu kasuwancin harkar siminti. Wato tun daga sama ne aka soma yin sassaucin, duk da ta yadda za a samu masu ƙaramin ƙarfi su amfana da wannan siminti samfarin Trande Virgil Senk. Yayin da kuma kana gani fa a nan haka aski ya soma tunkarowa gaban goshi a ɓangaren da ya shafi shirye-shiryen kafuwar majalisar shawara ta ƙasa. Wato ganin irin yadda ko a dai wannan mako da ya gabata Firaminista Ali Lamine Zeine ya yi wata ganawa ta musamman da wani kwamiti shi ma na musamman da aka kafa, kwamiti wanda zai yin nazari, tattaunawa da juna tsakanin mambobin wannan kwamiti, duk dai a game da abubuwan da suka shafi shirin kafuwar majalisar shawara ta ƙasa. Ta ce kai ga alama dai kam an bushe ga alamomi sun sama bayyana na shirye-shiryen zaman tattaunawa a tsakanin wakilan al'ummomin wannan ƙasa domin a ga cewa wacce ce alƙibla ta ajandar tafiyar wannan tsarin mulkin soji na riƙon ƙwarya. Jaridar Lokanar Amfuri ta ce to ai kaga don haka ne a yanzu haka, ko da yake ma ta ce tun dai a kwanukan baya zuwa wannan lokaci al'ummar wannan ƙasa ta Nijar da ta waje, diaspora, fatansa a nan shine na ga cewa a ɓangaren da ya shafi naɗa babban jagora shugaban wannan majalisar shawara ta ƙasa, a ga cewa an damƙa jagorancin wannan majalisa ga hannun ɗan gwagwarmaya, ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, mai son aikin gina ƙasa, cewa da Muhammad Hamisu Mummuni ya kasance shugaban tafiya. Ta ce wannan shine fatan al'umma, haka kuma suna fatan su ga cewa an naɗa kakakin wannan majalisar shawara. Ta ce malam, ai ita majalisar ta CNSP ta san kowa a Nijar, ta san waye wane, kuma ta san wane ne ya cancanta akan wannan tahiya. Ta ce abin jinjina ma dai a nan shine na ganin cewa daman gashi faɗuwa ta zo daidai da zama, wato ganin cewa daman duk wata irin buƙata ta al'ummar wannan ƙasar ita ce shugaban kasa Cani ke ta aiwatarwa. Wato abin da 'yan Nijar suke buƙata shine buƙatar shugaban kasa Cani ƙwarai kau, shugaba wanda ya fidda al'ummar ƙasar Nijar daga cikin kangi, daga cikin kuncin rayuwa na sama da shekaru 13 a baya. To akan haka ne al'ummar ƙasar Nijar maza da mata ke ta nuna goyon bayansu ga shugaban kasa Cani da kuma ƙara raka shi da addu'o'i, Allah ya kama mishi, Allah ya kare shugaban kasa Cani da gwamnatin Firaminista Ali Lamine Zeine, wato na ga cewa da sun cimma burin da suka sawa gaba na samar ma wannan kasa cikakken yancin ta. Tace kana gani fa da sojawan nan suka zo kan karagar mulkin kasa, abin da suka tarda fa a matsayin kuɗin bashi da aka ɗauko wa ƙasar Nijar, sefa tana guga sefa miliyar har sama da sefa miliyar 5,000 tsahin magabatan ƙasar suka ɗauko wa wannan ƙasa bashi, kuɗaɗen da ba a ma san ina aka sa su ba. To don haka tace al'ummar Nijar tana nan ta zara ido, tana zaman jiran ta ga cewa CNSP ki tsaya ki tsane tsaf, ki zaɓi gwani, gwanin ma na gwanaye, tsaftataccen mutum, ba ɗan gurgura ba, ki damƙa mishi wannan mukami na jagorancin majalisar shawara ta ƙasa irin su Muhammad Hamisu Mummuni. A cewar jaridar. A ka jama'a, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ga wata magana kuma na haka ma ta faɗo a jaridar Le Courrier.
Ta ce to wani topograph ne irin da waɗannan masu ilimin aune-aunen hilayen gina. To shine aka cewa ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Tchiani, inda shi topograph ɗin ya bayyana wata magana ta cewa akwai wani mugu al'amari da ya wakana a ɓangaren da ya shafi saide-saiden hilayen gina, inda mutumin ya ce wata maja-maja jirkici juyan ta hilayen gina, wato wata ƙazamar haraka ta aune-aunen hilayen gina ta wakana ta ɓarauniyar hanya. Ta ce a ranar 28 ga watan Nuwambar wanda ya gabata ne shi dai wannan topograph ya sanar da wannan magana a cikin jaridar cewa shi ga ne kuma shi jiyau ne, wai akwai wani ɗan harkar hilayen gina da shi topograph in ya ce a bincike shi, wai ko aka ya ce ko an ce ko mutumin ya yi ba daidai ba, akwai ƙazamar harka a cikin tahiyar shi, akwai tarin hilayen gina da aka auna ba kan ka'ida ba. Har ma ya ce hada ma waɗansu guraren na gwamnati da shi ɗan harkar hilayen gina yasa aka aune mishi ba tare da sanin reshen ofishin magajin gari ba, aka yi aune-aunen filayen gina a cikin duhu. Kai dai a taƙaice dai shi topograph in cewa ya a shirye yake, idan aka buƙace shi zai ƙara bada bayani dalla-dalla a jaridar. Ya zuwa yanzu dai ita jarida bata bada bayani ba akan sunan mutumin da ake zance kan shi, to amma ta ce ta dawo akan labarin nan zuwa gaba. Ita ko jaridar Le Monde Aujourd'hui dawowa ta yi domin ta bada ƙarin haske akan wani labarin wanda ta buga a makon da ya gabata ga abin da ya shafi wata maganar wadda ta yi ta yawo a saman yanar gizo, haba magana wadda aka yi ta yi kwanan baya bisa réseaux sociaux cewa ai wai kowaye a ofishin ministan cikin gida an karɓewa ma'aikatan ofishin saluloli, wayoyin salula, domin a yi bincike a kansu don a ga cewa ta wace hanyar salula ne labari ya fita ya ga wani mutum wanda ya buga labarin a yanar gizo cewa a ofishin ministan cikin gidan an ba da wata marshe kwangila jirgegiya aka ba wace ce, aka ce ko shi ministan kowa aka zance aka ta zubawa. Kai dai gashi sama réseaux sociaux a wancan mako da ya gabata. To a game da hakan ne ofishin ministan cikin gidan ya karyata wannan labari cewa ba gaskiya bane, labarin cin kamsan kurege ne jaridar ta buga. Tace kuma ga wani bayanin ma da ta samu wani bayanin maganar baki audio inda aka yi zancen ita wadda aka yi zancen cewa an bata kwangilar a wannan ofishin ministan, an shi ta kayan rantsuwa da Alkur'ani mai girma cewa ita kam babu wata alama ko kaɗan ta sanayya a tsakaninta da ministan cikin gida Muhammadu Tumba, balantana ma wai a yi zancen cewa ta samu kwangila ta hanyar shi. Ƙarya ce tarinu, magana banza ce, ƙarya ce, ƙazahi ne malam, labarin cin ƙazan kurege ne, ƙazahi ne na ba gaira ba sabai. Ana nema da a shahawa ministan cikin gidan kashin kaji ne na ba gaira ba sabai, a ƙulla mishi ita akan banza. To ba gaskiya bane, kawai ana nema ne da a bata ma minista na cikin gida Muhammadu Tumba suna ne. To ina ruwan na goye da gwalo, abinda bai ci kare ba bai kashe kura. Yayin da kuma a nan gehe guda magajin garin gunduma ta huɗu Yamai ya yi magana a cikin wata wasiƙa ta ranar 29 ga watan Nuwambar wanda ya shuɗe, wato sanarwa ce ta yin kira ga ɗaukacin 'yan kasuwa, wato bisa ga buƙatar da 'yan kasuwa suka nuna a zaman taron tattaunawa da suka yi na ranar 15 ga watan Nuwambar wanda ya gabata. Zaman taron tattaunawa wanda aka yi a daidai lokacin da ake cikin shirye-shiryen bikin buɗe kasuwar unguwar Basura ba da jimawa ba. To a game da haka ne magajin garin Yamai gunduma ta huɗu da babban jagoran kasuwar Basura Jeran suke yin kira ga 'yan kasuwa da kwakwaran murya cewa duk wani ɗan kasuwa wanda aka ba hilin gina, wanda aka ba filin gina shago, ko kuma wanda aka ba gurin gina wurin aza kayan kasuwa da gurin kasa kayan sana'a shi, da su yi ƙoƙarin gaggauta kammala ayyukan gina shagunan su da sauran guraren aza kayan sana'ar su. Kwarai ko 'yan kasuwa a mai da himma a sa ƙaimi aiki dai na gina shaguna da aka baku. Kwarai ko a gaggauta a gina shaguna kam lokaci na tafiya, ana buƙata a gaggauta a ƙare ku kammala ayyukan gina shagunan ku, saboda ana buƙata ba da jimawa ba a yi bikin buɗe wannan kasuwa ta Basura ta soma aikin ta gadan-gadan. To don haka aka ba da wa'adi na kwanaki 45 wanda aka soma lissahi tun a ranar 15 ga watan Nuwambar zuwa 30 ga watan Disambar wannan da muke cikin shi, da a yi ƙoƙari a kammala aiki. A gare ku 'yan kasuwa, a ƙoƙarta a gaggauta a hanzarta a kammala aikin gina shaguna da gurin aza kasuwanci a wannan kasuwa ta Basura. Kira ne na musamman. Idan ko aka yi sake har wannan wa'adi da aka ba da ya wuce, to za a karɓe hilayen a yi abin da ya dace da su. Wannan sako ne daga magajin garin Yamai gunduma ta huɗu, kana sako ne na babban jagoran kasuwar unguwar Basura. To daga nan kuma ni sai ho a makon gobe idan fa Allah ya yi.
A bakin abin da ya sawwaƙa kenan, sai kuma ku tarba a cikin wani sabon bidiyo idan mun ɗora muku. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.